Faɗin ƙasar Nijar ne aka fara zana jarabawar nan ta ƙarshen shekara a makarantar koyar da malaman ƙananan makarantu cewa da firamare. Za a kwashe tsawon kwanaki 5 ana wannan jarabawa da suka hada da malaman da ke koyar da Larabci da kuma malaman da ke koyar da harshen Faransanci. Ana Agadas ɗalibai 86 ne suka fara zana wannan jarabawa, yayin da a cikinsu 80 mata ne sai kuma guda shida maza. Kan haka ne ma jagororin ilimi a cikin jihar Agadez suka yi kira ga al'umma na su bawa koyarwa mahimmanci don ganin an gudu tare an tsira tare, domin da dama daga cikin dazuzzuka ana buƙatar maza wajen koyarwa, kamar yadda Billa Sabit ya bayyana, daraktan ilimi na jihar Agadez.
Duka garuruwan da kuka gani sun ci gaba, education, ilimi. To ilimi aka yi watsi da shi, ko kana da dukiyarka ba za ka jin daɗin ta ba. Ko mene ne kake so ka yi, wancan mai ilimin sai ya shiga gabanka. Don shi ne muna so mutane su maido da le cadre na refondation, komin wahalar da adda kwai education kin nan ba ta ƙarfi. In babu ita babu development, babu cin gaba. Mu kamar in ka ɗauki jihar Agadez wani bi, kun san ba ko ina ne mace za ta iya tafiya. Ka ɗauki yanzu kamar zone kin Iferouane, inda kamar ma cikin garin Iferouane ne, Iferouane ma ai akwai daji, a cikin daji ma akwai daji. Kuma za ka gani école ita kaɗai wajen inda ka ɗauka surtout inda adda kwai makiyaya. Wani bi l'école tana wajen rijiya, kenan su makiyaya kin in sun hau zo su ba bisashen su ne ruwa suke zuwa wajen l'école. To kuma shi mushe yana nan l'école. To kaga ka san dai mace ba a iya baro ta bisa rijiya ita kaɗai, amma in namiji ne an iya baro shi ya san sa abin da za yi. Don kamar ka ɗauki su Bilma, in ka ɗauki su Adarbisa na Singal kenan, akwai wurare wanda komin niyyar mace ba ta iya tafiya. To sai ya zamanto mu ban mu da su mushannin nan, tunda bisa 86 mushe shidda kaɗai muka samu na maza. Kenan kun ga 80 wa'ancan duka mata ne. Kenan abin nan yana kawo mana kamar mu muna samu wajen ekololi kin wanda suke da nisa mu kai musu mushanni. Kowa da kowa ya san cewa aikin nan na mushanni in babu shi, ko da wahalar shi da komin shi, in dai babu shi babu cin gaba. Kenan in mutane sun yi watsi da shi an bar shi ba a zuwa ana education, a can da nan da shekaru za a samu matsala. Mai dukiya bai san yadda za a aiki da ita ba, mai garka bai san wane ne zai zo kula mishi da ita.
An dai ɗauki dukkanin matakan da ya dace don zana ita wannan jarabawa, sannan komi na tafiya kamar yadda hukumomi suka bayyana. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.